Masu kallon wannan faifai, gani nan tare da tsohon ɗan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya, Alhaji Abdulkadir Mamman Nasir, wanda kuma yanzu ya shiga wani aiki na musamman na tallafawa al'umma a jihar Katsina. Alhaji Abdulkadir, yi mana bayyana mana matsayin nan da kanka mana.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗi, ni ne yanzu mai ba gwamnan jihar Katsina shawara kan harkokin inganta tattalin arziki da kuma ayyuka na musamman da ka shigo jihar ko kuma da za su tashi a cikin jihar.
To Alhaji Abdulkadir, yi mana bayani, domin wannan aikin naka ya shafi wannan ma'aikata ta jin kai ta tarayya da Sadiya Umar Faruk take minista, kuma kwanaki ka ce duk waɗannan shirye-shirye na tallafi an same su a jihar Katsina. A taƙaice, al'amarin yake ne?
To, a taƙaice ina so in tabbatar maka da cewa tun daga ba da mulkin kai zuwa yau, in ka haɗa gwamnatocin da aka yi baya dukan suka haɗa su wuri ɗaya, ka ɗauki wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ta yi aikin da waɗancan gwamnatocin a haɗe ba su yi irin shi ba, na ainihin kai ci gaba ga talaka wanda ke can ƙasa, waɗanda suke kuma su ne suka yi dumumuwa suka zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kuma daga sanda aka zaɓe shi, alkawarin zai tallafa ma talakawa aƙalla miliyan 100 kafin ya sauka. To, ko da yanzu ya sauka, to ba ka ce ba a cimma a kusan gacin wannan magana da ya ba. Misali, in ka ɗauki waɗannan ayyuka guda huɗu waɗanda ita wannan ma'aikata ta Minista Sadiya Umar Faruk take kulawa da su, tun daga aikin N-Power wanda ake sama ma yara da suka yi makaranta ayyuka na wucin gadi, wanda ake biyan su 30,000 30,000, wanda a faɗin Najeriya an ɗauki yara 500,000, wanda a jihar Katsina mu an ɗauki guda 13,000 da kusan 500, waɗanda suka kasance wasunsu sun samu shekara 2, wasu sun samu shekara 3, wasu masu samu shekara 4, ana ba su wannan kuɗaɗe 30,000 30,000. Sannan ka ɗauki ayyuka na ciyarwa wanda ake ci da ɗalibai a 'yan aji 1 zuwa 3 na makarantun firamare na gwamnati, wanda kafin zuwa wannan gwamnati da kuma kafin ni zuwa na wannan ma'aikata, ana ciyar da ɗalibai 337,488 a jihar Katsina. Amma yanzu, saboda inganta shirin da aka yi a ƙarƙashin ita Minista Sadiya Umar Faruk, a jihar Katsina tana da ɗalibai 834,000 waɗanda ake ciyarwa, kuma za a ci gaba da ciyarwa a faɗin jihar Katsina. Sannan daga makarantu 1,407 waɗanda a baya ake ciyarwa, yanzu za a ciyar a duka makarantun jihar Katsina guda 2,777. Sannan kuma daga masu ba da abinci mata guda 497, yanzu muna da mata 12,000 waɗanda za su dafa abinci da za a ba waɗannan ɗalibai. Saboda haka, in ka ɗauki wannan kawai, za ka ga cewa wannan ayyuka na wannan ma'aikata sun zama hantsi leƙa gidan kowa. Idan kai ba yaro ba ne wanda ke cin abincin, to ƙila kana da ɗa wanda kafin zuwan wannan tsare-tsare na shugaba Muhammadu Buhari, ko dai ka dafa abincin a sa mai a 'yan roba ya tai da shi, ko kuma sai kayo aman kuɗin tara da za ka ba da domin yaron nan in ya je makaranta ya samu abin da zai ci in an fito hutun rabin lokaci na aji.
Alhaji Abdulkadir Mamman Nasir, ba za ka rasa jin masu tababar waɗannan ayyuka ba, duk da a jihar Katsina ka ce kusan an kamanta ma da sauran jihohi kamar an cimma nasarar wannan aiki 100%.
Na to, mu a jihar Katsina, saboda wannan aiki, a yanzu dai ban ce maka akwai wata jiha kamar mu ba, saboda mu ba kawai lambobin ɗaliban muke da suna a ce ɗalibai kaza ba. Yanzu muna da ƙididdiga a rubuce da sunaye na ɗaliban nan gaba ɗayansu, saboda mun anshi rijistoci na ajujuwa.
Akan kowace rajista mun ɗauki ɗalibai waɗanda aka sa musu hannu cewa suna zuwa aji. Daga 337,000 ɗin nan, yanzu mun samu 834,000. Saboda ka ga an samu ƙarin yara masu zuwa makaranta kamar rabin miliyan kenan. To wannan ƙarin yara rabin miliyan ɗin kuma, don alƙaluman da muka ɗauka na sunayen ɗaliban da shekarunsu da kuma ko namiji ne ko mace, mun gano cewa yanzu a jihar Katsina, maimakon da da muke da kashi 10% na 'yan mata da ke zuwa makaranta, yanzu ajujuwa ɗaya zuwa uku ɗaliban da ke zuwa makaranta kashi 56% 'yan mata ne. So kaga in ka ɗauki wannan kawai a mizani na ci gaba, mizani na wanda duniya ke so ma ta ga cewa an bar 'ya'ya mata sun makarantu, to ai daga nan wurin zaka ga an ma ci nasarar wannan abu. Don dama ilimi ana gina shi ne tun daga foundation education, wato ilimin da ake digi, sanya digi da shi.
Alhaji Abdulkadir Mamman Nasir, akwai bayanan da aka yi ci gaba da muhawara, musamman ma lokacin da aka yi wasoson kaya a ma'ajiyun gwamnati, inda aka ga wasu jihohi an sassace kayayyaki. Watakila hakan bai faru a jihar Katsina ba. Har aka zo ita minista tana cewa Allah ya wanke ta, ita kanta bayar. Wasu kuma suna cewa a'a, wasu kayan ne daban aka sace, ba ma na wannan ma'aikatar ba ne. Tambayoyi biyu ne: me za ka ci kan masu tababar waɗannan kayan ai ba ma daga tarayya suka fito, wasu kayan ne na daban? Na biyu kuma, me yasa hakan bai faru a jihar Katsina ba, ga an fasa wasu sto sto an kwashe abinci ba?
To, abu biyu da suka faru ko kuma wanda ba su faru ba, kamar yadda kai bayani. Na ɗaya, wanda duke ta baba cewa ko an kai kayan nan ko ba a kai ba, aƙalla wannan abin da ya faru ya tabbatar ma duniya da cewa an kai kayan. Kuma a nuna cewa kamar gwamnatin tarayya ba ta yi komi ba wurin raba kayan nan, wannan abin duk da rashin daɗin shi ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta kama an kai waɗannan kaya. Sannan lallai akwai wasu daga cikin kayan nan waɗanda kamfanoni ne suka haɗa, suka saye su, suka ba gwamnatin tarayya. Ita kuma gwamnatin tarayya ta ɗauki kayan nan ta kai su ga gwamnatocin jihohi. Wasu jihohin dalilan da ya sa ba su raba kayansu ba kai tsaye, inda aka ba da ila trailer shinkafa 140 da za a kai a jiha, to an kai 90, ba a kai sauran shinkafar ba, saboda ba a gama clearing ɗinta daga inda za ta taho daga ma'aikatan da aka sarrafa ta, ko na taliya daga inda aka yi ta, ko na wani abu kayan masaruhin da za a ba da. To jiha an ce masa suna da mota 100 da wani abu, to kuma an kawo musu 90, ana kan kawo sauran. Kaga wasu jihohi suka ɗauka ba za su raba ba sai an gama kawo kayan gaba ɗaya sannan su raba. To kafin a gama kawo kayan a raba, wannan matsala ta zo ta corona wadda ta yi dabaibaye abubuwa, ta tsaida komi da ake yi, har kuma aka shiga cikin matsalar da aka shiga. Amma mu a jihar Katsina, kafin a gama kawo kayan namu ma, mai girma gwamna ya yi kwamitoci. Cikin hukuncin Allah mun yi kamar sati 3 ko 4 da gama raba waɗannan kaya, waɗanda aka bi a ward ward aka zaɓo mutane matalauta, waɗanda kuma mutanen cikinsu ne su suka zaɓo su, aka raba waɗannan kaya. Wannan abu ya faru. Dalilin da ya sa a jihar Katsina irin wannan wawaso bai faru ba, don ko da aka ware wawasan mu ba mu da komi ma a jihar sto da za a yi wawasan kashi.
Daga tarayya har jiha APC ke mulki a jihar Katsina. Kuma bayan haka ma, ba ma wannan ba ma, shi kansa shugaban kasa Muhammadu Buhari daga Katsina yake. Wasu Katsinawa ana cewa suna cewa su ba su amfana sosai da kasancewar shugaban kasa dan jihar su ba ne, amma watakila wasu na cewa a'a, ba komai, lalle sun taka rawa, sun yi murna da wannan shugaban. Me za ka faɗa kan wannan?
To abin da zan faɗi dai, ni daga inda nake kula ma shi mai girma gwamnan jihar Katsina, nake kuma kula ma ita minista Sadiya Farouq, nake kuma kulawa in ka ƙara sama gaba ma shugaban ƙasa. Duk wata biyun duniya tun daga 2016 ana baiwa gidaje 142,000 Naira 10,000 10,000 duk wata 2. Ma'ana ana ba da biliyan 1, wato miliyan 1,420,000 ga waɗannan mutane na jihar Katsina. Amma tunda daga gwaji aka fara, a kowace jiha ta Najeriya an ɗauki kashi 30% na yawan ƙananan hukumomin jihar ne. Saboda haka mu ma Katsina ba daban ba ne, an ɗauki kashi 1/3 ko 30% na yawan ƙananan hukumominmu, su aka fara da su. Wannan ƙananan hukumomi 12 cikinsu ne aka zaɓo gidajen mutane waɗanda ke fama da talauci mai tsanani, aka sa cikin wannan ba da kuɗin tallafi na 10,000 10,000 duk sati 2. To in kana kamar ka ɗau ƙaramar hukuma ta Malumfashi, mu ba a ba da wannan kuɗin saboda ba a ɗauke mu ba cikin 12. Ba a ba da a Katsina don ba a ɗauki Katsina ba, ba a ba da a Funtuwa don ba a ɗau Funtuwa ba, ba a ba da a Daura don ba a ɗau Daura ba. Amma wanda ke Kaita, wanda ke Rimi, wanda ke Ɓata Garawa, wanda ke Ingawa ba zai ce maka ba a ba da wannan kuɗi ba, saboda su suna cikin waɗanda ke amfana da su. An ɗauki mizanin ƙananan hukumomi ne daga waɗanda suke da affluence, wato suke da dama ta samun kuɗi ta fi ta sauran waɗanda ba da waɗanda aka ɗauka. To amma a yanzu an ci gaba da enumeration, an ci gaba da ƙididdiga da kuma zaɓo mutane da za su amfana a sauran ƙananan hukumomin. Ina tabbatar maka a yanzu Katsina Local Government kawai an ƙirga gida 19,000 da za su shiga cikin wannan tsarin.
A ƙarshe, Alhaji Abdulkadir, za ka iya cewa dai daga gwamna Aminu Bello Masari zuwa shugaba Muhammadu Buhari zuwa kai aikinka komai yana tafiya daidai?
Ni kam alhamdulillahi ba ni da abin da zan yi koke da shi banda abu guda. Babanmu kuma firimiyan Arewa na farko, Sir Ahmadu Bello, ya yi wata magana ran da ya je buɗe ofishin New Nigeria, wato jaridar New Nigeria. Ya faɗi cewa yana buɗe wannan ofis ne da wannan gidan jarida ne ba don yana son ya kuranta kanshi ba, amma idan baka yi abin da zai busa kakakin gidanku ba, to ba za ka samu wanda zai busa kakakin gidanku ba, don kowa yana ce yana fama da busa na gidansu. Shi yasa ya buɗe jaridar New Nigeria don ya yayata abubuwan da ake yi a arewacin Najeriya. Saboda haka mu ma kanmu wannan gwamnati tamu ta APC, wato faɗin abubuwan da aka yi na alheri ga al'umma ya yi ƙaranci tun daga gare mu mu masu tafiyar da waɗannan ayyuka. Shi ya sanya kaga wannan tattaki mun fara kenan. Sannan bayan ni na zo, za mu so a yi tsari wanda zai ɗauko jiha-jiha mutane masu riƙe da irin mukamai kamar nawa su rinka zuwa su yi bayani, wanda kowa zai yi bayanin da za a ji a gidansu. In an ji a gidansu, in ya faɗi gaskiya za an sani a gidansu, in ya faɗi ba daidai ba kuma a gidansu za a samu wanda za su zo nan wurin ku su kalubalance shi.
Na Alhaji Abdulkadir Mamman Nasir, mun gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai, thank you.